Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan adaidaita sahu, babi na 26. Wata hanya ce ƙarama ya nuna wa Jabirin. Shi dai Jabiru abin da ya sa bai ga komai ba shi ne jin ya ce kuɗin shata zai biya, duk da a jikinsa bai ga wani alama ta yana da kuɗi ba, amma sanin gaibu sai Allah. Wata bukka guda biyu da aka kewaye da kara suka hanga. Daga can gefe kuma kara ne kaɗai aka kewaye wurin da shi. Wurin ya nufa domin dama 'yar hanyar da suka bi ita za ta sada ka har wurin. Wasu ƙartai ne su uku suka fito daga cikin bukkar, kowanne da bindiga a hannunsa. Jabiru da ya yi fakin a take jikinsa ya ɗauki karkarwa, Iya kuwa ai ta yi mutuwar zaune. Cikin wani irin haɗa rai da nuna isa mutumin nan ya fito da buhun nan a hannunsa. Da sassarfa suka zo wajen suna ambaton, "Barka da zuwa oga." A shiga da su a kwatsa su da waɗancan. Adaidaita sahun ma a shiga da shi ake yin hidima da shi ta zuwa cikin gari. Yana gama faɗar haka ya yi gaba su kuma suna amsa masa bisa bin umarninsa. Jabiru lokacin da aka yi musu wata tsawa, shi da Iya gaba ɗaya sai da ya daburce. Bare Iya dama sai ta koma kamar an tsamo biri daga ruwa. Haka aka tasa ƙeyarsu zuwa cikin bukkar. Sai kuma ɗaya da ya shiga cikin napep ɗin ya tada. Cikin wani uban gudu ya shiga cikin zagayayyen karan nan da ita. Ustaz mai adaidaita. La'asar liƙis ya ji cikinsa ya fara masa ƙugi alamar yunwa. Da ƙyar ya buɗe idanuwansa da suka masa nauyi saboda tsabar barci da yake, lokacin yana kwanciyar reran ne, sai ya zamana idanuwan nasa ya kafe su a jikin ganyen bishiyar da yake kwance a ƙarƙashinta. Ɗan yatsuna fuska ya don lokacin ma ya manta a ina yake, duk tunaninsa a gida yake a kwance. Sai da ya ga bishiyar sannan ne ya ware idanuwansa. A take ya fahimci ba a gida yake ba. Da azama ya tashi zaune yana son gano inda yake. Sai da ya karewa layin kallo ya fahimci inda yake. A take ya fara waige-waigen adaidaita sahun nasa, amma ko alamarsa babu. A kiɗime ya tashi tsaye inda ya arba da filon da yake cikin napep ɗin nasa. Wani sabon tashin hankali ne ya ziyarce sa, don kuwa yanzu ya fahimci abin da yake faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a a kawo ɗauki a daidaita sahuna. Ya faɗa yana ɗaɗɗaga hannu cikin tashin hankali ya sungumi filon, ya maƙale a hammata. Idanun nan nasa jawur alamar barcin da ya sha, ga lokacin babu kowa a layin, duk da ya san ba wani ya ba ajiya ba, amma ko da yaya ne ya tambaya zai samu salama. Sai yanzu yake da na sanin rashin jin shawarar da abokansa suke ba shi. A kan cewa ya samu matar kirki mai haƙuri da sanin ya kamata. Suke ce masa ka ga matarka komai nata da kadarorinta ta sayar don ku sama wa kanku rufin asiri, amma kana wofantarwa. Sai ka fita haya amma maimakon ka yi abin da ya fito da kai sai ka samu ka shantake kana barci. Sai ka gama barci ka koma kake mata baka samu fasinja ba. Kamar dai kai ka fi kowa baƙin jini. Sai yanzu ya ji maganganun nasu suna shiga jikinsa, wanda a baya yake jin su tamkar busar sarewa. Yanzu kuma da ta faru ta ƙare aka yi wa 'yan dami ɗaya sata, kuma lokacin da shawarar ba za ta masa amfani ba, tunda a kan adaidaita ake ba shi shawarar. Kukan takaici ya fashe da shi mai tsuma zuciya, duk da ba a jikinsa kuɗin napep ɗin ya fito ba, amma har ransa ya ji ciwon sace shi. "Don Allah bawan Allah tambaya nake," Ustaz ya faɗa yana kallon wanda ya fito daga gidan da ya sha barci a ƙofar gidan, da alama ma shi ne mai gidan. Ɗan dakatawa ya yi yana kallonsa da mamaki, ganin hawaye shaɓe-shaɓe, saboda shi a nashi tunanin ma ko mafarki ya yi wani makusancinsa ya mutu, tunda ya san ya sha wuce shi a wurin yana barci, da har zai tashe shi ya fasa, amma dai sai ya ce ma ko ba shi da hankali, ganin wai har da filo yake yawo, amma kuma a ƙasa yake kwanciya. "Allah sa na sani," ya ce yana sauraron sa. Dama sai ma ya rasa mai zai ce, ga shi wani irin ɗaci yake ji a zuciyarsa in zai ce an sace adaidaita sahun. A gefe ɗaya yana jin kunyar ma ya ce yana barci aka ɗauke adaidaita sahun, saboda kowa ya ji zai ga wautarsa. "Dama me? Wallahi adaidaita sahu ce na faka a nan to sai na kishingiɗa a ciki ina barci. Yanzu da na tashi sai na ganni a ƙasan bishiyar nan har da filon cikin adaidaitar a gefena," ya ce cikin muryar kukar da yake ƙoƙarin dannewa, duk da ya kasa tsayar da hawayen. Baki sake mutumin yake kallon sa, tsabar takaici ma sai ya rasa bakin magana. In ban da ma dai ba ɗansa ba ne ba, da a ce ɗansa ne da duka zai hau shi da shi, in ya so sai ya daka ya huce sa yi maganar. Kallon yadda ƙwayar idanuwansa take zubar da hawaye ya ma rasa ina zai ajiye maganar, shin tausayinsa zai ji ko kuwa haushi? "Ni ban ga wani adaidaita sahu ba gaskiya.
Kuma kai yanzu ba wani ƙaramin yaro ba, a barcin rana ba wani na dare ba, kana cikin napep ɗin aka fito da kai har aka ɗora maka kai a filo aka tafi da ƙaddararka amma ba ka sani ba. Shin ka san tsawon lokacin da ka ɗauka a nan kana barci? Filon ma ai kanka ne a kai daga baya ka sauke. Wanda ya fito nema ya samu inuwa yake barci a cikin napep, ko dai wani abu suka shaƙa maka? Wallahi na san ma ba a shaƙa mini komai ba, haka nake da son barci da kuma nauyin barci. Mahaifiyata har maganin ɗanya take karɓar mini amma a banza, har likita na gani ya ce gwajin da aka yi mini ya nuna ƙalau nake, kawai dai barci ne. Ko a gidana in na yi barci a waje sai dai matata ta ja ni ta kai ni ɗaki in ta ga rana ta taddo ni, saboda ba na tashi sai barcin ya ishe ni. Lalaci dai. Ni ka ga tafiyata, Allah ya mayar da alkhairi, ya ce cike da jin haushin Ustaz yana kama gabansa ya tafi. Haka ya bi bayan mutumin da kallo tamkar a jikinsa ne zai ga adaidaita sahun. Sai da ya ɓace wa ganinsa sannan ya kama hanya, filo maƙale a hammatarsa. Amma lokacin ba ya yin kukan sai dai ja da idanuwansa suka yi, kuma kana ganinsa ka san yana cikin damuwa da tashin hankali. Sai da ya fito daga layin ya nufi can bakin titi ya tsaya yana ta hango napep ɗin da suke wucewa a titi. A nashi tunanin yana son gano nasa, ko Allah zai sa ya gani, duk da ya san da wuya wai gurguwa da auren nesa. Hatta wuyansa sai da ya fara ciwo saboda waige-waigen adaidaita sahun. In waɗancan suka yi dama sai ya waiwaya, daga ya hangi wasu sun yi hagu nan ma bai yi bori da sanyin jiki ba, bare har ya yi ƙasa a gwiwa. Haka ya shantake a wurin yana jin yacce zai tunkari matarsa Afra da wannan gagarumar matsala. Har wajen magariba sannan ya kama hanyar gidansa. Da wajen abokinsa zai je amma kuma ya san ransa in ya yi dubu sai ya ɓaci idan ya faɗa masa abin da ya faru, shi kuma ba zai yarda ya faɗa masa maganganu ba sai dai su faɗa wa juna, don haka ya nufi gida. A wani masallaci ya tsaya ya yi sallar magariba, kafin ya ƙarasa gidan jikinsa sanyi ƙalau. Tun daga zauren gidan ya fara jiyo hargagin babansa, yana ta faɗa wai ya kira shi a waya ya fi shurin masaƙi amma bai ɗauka ba. "Na shiga uku yau kashina ya bushe," ya ce a fili yana jin wani tashin hankali wanda ya fi wanda yake ciki. Da farko da komawa zai yi sai dai ya san idan ya koma ɗin ma ba mafita ba ce, domin kuwa baban nasa zai yi ta zaman jiransa ne gwara ya je komai ma ya faru. "Assalamu alaikum," ya ce cikin sanyin murya. Yaran nasa ne suka taso suna masa oyoyo. Haka ya kama yaran suka ƙarasa inda mahaifin nasa yake zaune yake kan tabarma da ruwa a jog a gabansa. "Barka da zuwa Baba." "Riƙe barka da zuwanka. Kai sai yaushe za ka san ya kamata? Ka fita tun safe ba ka gida sai yanzu. Maimakon ka kawo cefane sai ka koma tunda ka san ba ka bar wa iyali wani abu ba. Kuma abin haushi tun da rana nake kiran ka a waya amma tana shiga ba ka ɗauka ba. Babanka Salisu ne babu lafiya. Na yi ta kiran ka mu je ka kai mu asibiti don a rage wani kuɗin, amma sai gajiya ne muka hau adaidaita sahu na haya." Tunda ya fara faɗa kan Ustaz a sunkuye, shi gaba ɗaya ma ba ya fahimtar faɗan da ake masa, da ya ji an ce ana kiransa a waya. Shi yanzu ta inda zai fara bayanin babu napep ɗin ma gaba ɗaya. "Wallahi Baba wayar ce a silent take, tana aljihu ban san kana kira ba," ya ce cikin sanyin murya. "Salo, na ce Salo, ka san za a kira ka, don mai yasa za ka kashe ƙarar waya? Yanzu wuni guda ina cinikin da ka yi?" Da sauri ya ɗago kansa da yake sunkuye gabansa yana tsananta bugawa. "Ba magana nake maka ba, kai ka zama lusarin banza, tun kana ƙarami ka ƙi karatun boko, yanzu kai sana'ar ma ba ka son yi ka zama cima zaune. Matarka da yake tana da zuciya kullum ita ce ƙarfin gidanka, yanzu ta siya maka adaidaita sahun don ku rufa wa juna asiri, amma sai ka tafi ka nemi inuwa ka shantake, saboda lalaci kake barci, sai la'asar lis ko magariba ka ɗauko gwangwanin adaidaitar ka maido gida, kana hura hanci wai kai maigida. Maigida ba cefane ai maigira ne. Ka ɗauki wani suna wai kai ustazu, ina ustazancin, kai da ko dokokin Allah ba ka kiyayewa. To wanda ba ya sauke nauyin iyali ai ba ƙaramin haƙƙi yake ɗauka ba. Baban nasa ya shiga faɗa yana sababi, kamar ya ari baki ga takaici. "Ka yi haƙuri Baba, wallahi tafe nake da al'amari mai girma, amma daga yanzu na gane gaskiya zan ke mayar da hankali a kan komai." "Ka bari ma kar ka mayar da hankali, har sai lokacin da Mahadi ya bayyana, tunda kai sakarai ne." "Wallahi Baba yau tsautsayi ne Allah ya aiko mini, dama dai can Allah ya rubuta adaidaita sahun nan ba rabo ba ne, ko ban fita da shi ba sai ya salwanta. Wallahi na ɗan kishingiɗa a ciki ina barci, Wani marar tsoron Allahn ya ɗauke ni kacokam ya fitar da ni ƙasan bishiya, ya ɗora mini kaina a matashin kai ya tafi da adaidaita. Wani wawan mari baban ya ɗauke fuskarsa hagu da dama, kafin ya shiga nuna shi da yatsa, wanda takaici ma ya hana shi furta komai. Matar tashi kuwa bata ma san lokacin da ta tashi tsaye daga inda take zaune ba, tana jin wasu hawaye masu zafi suna bin kumatunta. Ta rasa wane irin miji ne take aure marar zuciya, wanda bai san mene ne haƙƙi ba. Duk yacce ta yi ƙoƙarin fitar da shi kunya sai ya kunyata ta. Mazaje da yawa suna rigayen sauke haƙƙin matansu, amma ita ta zama saniyar ware, ba ga ita ba kuma ba ga yaranta ba. Shin mai yasa wasu mazan suke cikin ƙangin rayuwa? Da zarar sun yi aure sai komai ya sauya daga mazajen. Mai yasa yawancin mata suke cikin ƙunci duk a dalilin zaman aure? Sosai take kuka don yanzu ta koma ta zauna, ta haɗa kai da gwiwa, tana kuka saboda kukan ne kaɗai zai sa ta samu salama. Baba da ya kasa cewa komai sai ya shiga ba ta haƙuri, yana nuna mata ta yarda da ƙaddara, haka Allah ya ƙaddara. "Babu komai Baba, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi," ta faɗa lokacin da ta ɗan tsagaita da kukan. Duk yaran sun kewaye ta. Tun daga wannan rana Ustaz ya sauya hali, ya daina takura mata, tare suke shawara da juna. Yanzu ruwa yake siyarwa a Kura, kuma sosai suke samun rufin asiri da sana'ar, sai wanda take taɓawa a gida irin sana'o'in cikin gida. Haƙilu ɗan harƙalla, kamar ɓarawo ya sato abu haka yake ta zabga sauri, lokacin ƙanƙame da jakar bayan barinsa wurin su Iya. Sosai yake tafiya yana jijjiga kai, don ba ya ƙaunar ma ya tashi ya ga barci yake, komai a mafarki yake faruwa. Tun da ya je gidan da su abokin nasa suke, ya labarta masa yacce komai ya kasance. Sosai abokin nasa ya yi murna ganin tsuntsu daga sama gasasshe. Da yake gidan samari ne babu wanda ma suka yarda ya ji abin da yake faruwa. Sai da suka shiga kasuwa washegari suka siyo kayan sawa masu kyau na ƙarya, da wayoyi, takalma, agoguna. Wannan siyayyar da suka yi ce hankalin sauran ya kai kansu. Kaji, lemuka, abubuwa, komai suke siya suna ci har su yi saura. Akwai wani guda ɗaya amma ba a ɗakin da su ɗan harƙalla suke yake ba, da yake gidan duk samari ne. Sunansa Aminu, ana kiransa Babba. Duk abin da suke yi da takunsu yana ankare da su, domin zuciyarsa ta cika da baƙin cikin kaya da wayoyin da suka mallaka lokaci ƙanƙani. Bibiyarsu ya yi ta yi a ɓoye yana samun abubuwan da yake son sani, ba tare da sun sani ba, har dai aka je wurin da ya yi sara a kan gaɓa. Wato ya taki sa'ar sanin yawan kuɗin da suke da shi a ajiye, cash da kuma ita kanta ma'ajiyar kuɗin. Ya ji daɗin hakan, kuma ya jinjina rashin dogon tunani irin nasu, da kuma uwa uba hauka, ganin yacce suka ajiye kuɗi muraran a gida ba su kai banki ba. Zunzurutun kuɗi sama da miliyan 2, saboda sun taɓa kuɗin. Babu ɓata lokaci bai yi ƙasa a gwiwa ba ya je ya kai wa wasu abokansa ƙananan ɓarayi rahoto, a inda tashin farko suka tsara yacce za su bi dare. Aminun ne cikin ƙwarewa ya lura da takun su ɗan harƙalla, sai da ya tabbatar har ranar kuɗin yana gidan, sannan suka tsara zuwa gidan. Ta katanga suka diro su biyar, kowa fuska a rufe, sai bindigogi a hannun kowannensu, wanda gaba ɗaya cikin bindigun babu ta gaske, duk bindigar wasan yara ce, amma babu wanda zai ma yi tunanin ba ta gaske ba ce. Sai da suka haɗa kaf samarin gidan a wuri ɗaya, har da shi kansa Aminin, wanda idan ka cire ɗan harƙalla Aminin ya fi kowa shiga firgici, saboda kar a harbo jirginsa. Wannan yana daga cikin tsarin da suka tsara. "Kuɗi ko rai," ɗaya daga cikinsu ya faɗa yana wani zare ido. "Don Allah ku yi haƙuri, ba mu da kuɗi," su duka samarin suka haɗa baki wajen faɗa. "Idan ba ku fito da kuɗi ba sai mun ɗauke kan kowa da bindiga, domin mu kashe mutum ba komai ba ne," wanda shi ne ogansu ya faɗa yana zaune kan kujerar roba, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana wani jujjuya bindiga. Su duka samarin ruɗewa suka yi sun ji zancen mutuwa, kowa sai haɗa hannaye yake alamar roƙo, ga shi duk sun kewaye su sun saita su da bindigu. "Kowa ya tashi ya ɗauko abin da yake da shi, duk wanda ya bari aka samu akasi to zai baƙunci lahira a yau ba sai gobe ba," ogan ya faɗa. Cikin karkarwar jiki kowa ya tashi, ɗan harƙalla kuwa sai hawaye yake tamkar an buɗe famfo, yana jin ciwo a ransa na rabuwa da kuɗinsa, kuɗi da suka kankaro masa mutunci a wajen abokai, yake ganin kan kowa babu gashi, yake facaka ya yi yacce yake so da shi, yanzu kuma ga shi 'yan fashi za su raba shi da su. Tun da ya shiga ɗakin ya tsaya a gaban wani bokitin fenti babba, Wanda aka libga wa kaya. Ya sauke kayan ya buɗe, sai ga abokin nasa ma ya shigo. Wata tsohuwar rigar fulo wacce a ciki ne kuɗin suke a baƙar leda ya fara tunanin yacce zai kwashe sama da rabin kuɗin ya ɓoye. Haɗa baki suka yi da abokin nasa a kan su kwashi wani abu daga ciki. Suna cikin warar kuɗin sai kawai ya ga mutum ɗaya daga cikinsu ya biyo su, ya tsaya a kansu ya saita su da bindiga. Yana masa maganar banza a kan in ba su fito da kuɗin ba zai fasa musu ƙwaƙwalwa. Takaici ya cika su, suna jin kamar su sheƙe shi su ƙwace bindigar. Dama sun yi mamaki da babu wanda ya bi bayan kowa, bayan sun gani a TV in dai ɓarayi suka je gida, idan 'yan gidan za su ɗauko kuɗin sai an ce ɗaya ya saka mutum ɗin a gaba su je. Ba su san su ma farin shiga ba ne, haka aka sako su ɗan harƙalla a gaba. Su ma sauran ashe kowa an bi bayan shi. Kaf daga mai 1,000 sai mai 500 har da wanda Naira 30 ce kawai ya ɗauko a aljihun wando da ya cire, kafin ya kwanta. Ɗan harƙalla ne kawai mai kuɗi da yawa, dama kuma zuwan nashi ne. Ba su bar gidan ba sai da suka ƙwace musu wayoyi kaf suka wa ɗan harƙalla duka shi da abokinsa, a kan yunƙurin rage kuɗi da suka yi. Suna tafiya ɗan harƙalla ya faɗi sumamme. Sai da abokinsa ya yi ta sheƙa masa ruwa yana farfaɗowa ya rinƙa kukan baƙin ciki tamkar dai kuɗin dama guminsa ne. Ai dama duk abin da ka yi sai an maka. Ya cuci su Iya ya raba su da kuɗin, yanzu shi ma ga shi har gida an zo an ƙwace, har da wayar da yake taƙama da ita. Iya, tun da aka saka su a gaba da bindigu aka nufi bukkokin nan ji take yi kamar nan duniya ba ta taɓa shiga tashin hankali makamancin na yau ba. Tun da ta zo duniya ba ta taɓa ganin bindiga ta gaske ba, ko da kuwa a mafarki ne. Hana rantsuwa ta ga bindigar wasa a wajen siyar da kayan wasan yara da suna yawo da Jabiru. Ƙafafuwanta karkarwa suke, ita dai tana ɗaga su ne amma ba wai ita take tafiya da su ba. Ji take ana hankaɗa ta. Ji take kawai tana ɗaga ƙafafuwan tana saka.
Kina fama da fitar farin ruwa ne ko kuma ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba ko kuma buɗewar gaba, wato fitar iska ta gaban mace, ko kuma matsalarki shi ne ɗaukewar ni'ima ko kuma ɗaukewar sha'awa. Idan kin san kina fama da waɗannan matsalolin, to wannan sirrin naki ne. Idan na ce ciwon sanyi, ina nufin infection. Wasu da yawa ma ba su san menene infection ɗin ba, balle sanyin. Sai ka ji da yawa mata suna cewa, ni ba ni da sanyi, ni dai matsalata kawai ba na sha'awa, wato ba na samun gamsuwa da maigidana. Sannan kuma ba ni da ni'ima ko kaɗan, ga shi gabana ya buɗe. To uwa, waɗannan duka matsalolin sanyi ne. Kina amfani da magunguna iri daban-daban, amma ba sa miki aiki, wannan ma matsalar sanyi ne. Domin shi infection wato sanyi ba a iya banɗaki mara tsafta ake ɗaukansa ba. Muna iya ɗaukan infection daga jikin mazajenmu domin suna fita su je su yi amfani da banɗakin da ba shi da tsafta, sannan su dawo su yi mu'amalar aure da mu. Sannan infection yana da illoli iri daban-daban wanda wani ba zai nuna miki ba har sai ya miki chronic ko kuma ya lalata miki gabanki. Ya saka miki fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, buɗewar gaba, ƙurajen gaba. Sannan kuma a duk lokacin da za ki yi mu'amala da mijinki, ki dinga jin zafi. Ga masu cewa, na yi maganin infection, na yi maganin infection har na gaji, to uwa, maganin infection suna suka tara. Kin taɓa amfani da maganin infection ɗin Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata? Idan dai kina fama da wata matsala a cikin gabanki, to ga maganin matsalarki, domin wannan shi ne mutuncinki kuma darajarki. Ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection wato sanyi, za su iya tuntuɓar mu, domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, America, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.